To fa, Ɗan Bello ya koma karen 'yan siyasa. Ana zaluntar 'yan Najeriya baya cewa komai, yanzu ya yi shiru abinsa. Da jin wannan bayani ya yi maza ya maganu. A halin yanzu ga bidiyon nasa yadda yake karyata batu ga 'yan Najeriya da ake ta yi a kansa. Ku kalli bidiyon tukunna.
Wasu na tambaya, "Ɗan Bello, me yasa ka rage magana? Ko an tsorata ka ne? Ko an saye ka ne?" To, ga amsar tambayoyin nan. Ban rage komai ba, amma na sauya tsari. A da, kullum nake magana, amma yanzu ina magana ne idan akwai wani abu wanda ya kai mizani na mahimmanci. Saboda haka, idan ba ku ganni ba, hakan ba yana nufin na yi shiru ba ne. Ina nan ina aiki a bayan fage, ban dakata ba. Ba a kowace hayaniya yanzu nake saka baki ba. Amma ina tabbatarwa ne duk wani abu da na yi magana a kai, to insha Allahu sai an samu tasiri na alheri. Kuma idan har wata rana na yi shiru, to ba zai taɓa zama saboda tsoro ba ne. Kun sani fiye da haka.
Wato wannan shine batu na gaskiya game da wana Ɗan Bello da ake ta kace na ce a kansa. To yanzu dai ya wallafa bidiyonsa domin sharewa mabota da kuma makiya baki ɗaya hawaye, yayin da wasu suke ta magana kan cewa Ɗan Bello yana mana ya zama karen 'yan siyasa, wato ana zargin koda a ce manyan 'yan siyasa na Najeriya sun siye sa, sun hana sa wani magana da yake ta yi a bisa ga mana cin zali da ake wa talakawan Najeriya. Mai sauraro, idan wani farkon kasancewa ka cikin wannan chata mai albarka mai suna Alkhairi 24, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, inda haka mana sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Yayin da jarumin Ɗan Bello, wanda aka san shi wajen fannin kukufi da binciko duk wasu laifuka da manyan 'yan siyasa suka aikata, yayin da shine wanda ya binkito laifin mana mataimakin gwamnan jihar Kano a yanzu, wato Murtala Sule Garo, yayin da yake da mana katafaren hotel a cikin mana harami, wato ƙasar Saudiya. Yayin da Ɗan Bello batun da yake faɗa kan cewa yanzu ma haka akwai wasu mana ja da baya da yi a bisa ga abubuwan da yake tunkarawa zaɓen da yake na 2027, ya shirya kala-kalan abubuwa wanda zai faɗa, to amma yanzu baya faɗan su sai gabar abin ta zo tukunna. Ya ce yanzu ya daina yin magana mana kai tsaye da kowane sharhi da ya zo masa a bakinsa. Duk magana da zai faɗa to sai ya tabbatar ta kasance kuma ta zama mai inganci, ma'ana kenan zai furta ta. Hakan dai ya nuna cewa dukkanin masu mana kace na ce wasu na tunanin ma Ɗan Bello ko Allah ya yi karɓi rayuwar abinsa, to tabbas zai har yanzu Ɗan Bello yana raye. Sannan kuma ja da baya ga rago ba rago bane ba, yayin da Ɗan Bello yake sarhinsa kan cewar sa da ya yi a cikin shafinsa wanda yake alfahari da shi na cikin shafin TikTok, kan cewar shi ma ya san cewar kowa ya san cewar shi ba mutum bane wanda yake mana da karyewar zuciya, mutum ne mai jajirtacce da jajircewa. To, mai sauraro, ya ku ci wannan batu na Ɗan Bello, shin kuna ganin ko Ɗan Bello ba wani ne yi masa gargaɗi game da mana sharhi da yake yawan yi wa 'yan Najeriya ba? A bisa ga baya kullum sai ya faɗi wani baiti da ya kama da mana sukar wasu shugabanni wa Najeriya, duba da bayaninsa na farko da ya taɓo Ƙauran Bauchi, kuma kowa ya san Ƙauran Bauchi mutum ne wa shi'umi wanda ya yi shura wajen fannin asire-asire, duk da dai a halin yanzu ya ajiye matakin ma'ana karagarsa ta mulki wa ƙasar Bauchi. To mai sauraro, shin kana ganin Ɗan Bello shirin da yake yi na wannan ɗan lokacin da yake cewa inda zai faɗi abu ya sai ya tabbatar da ingancin sa ko kuma sai abu ya zama mai ƙarfi sosai, shin kana ganin hakan ya dace ko kuma kamar ya dawo kamar yadda yake yi a da? To mai sauraro, duk dukkanin ƙarshen shirin na mai zuwa ƙarshe, Alkhairi 24 tana alfahari da ku sai da ku.